Wannan ɗabi'a ce ta ɗan siyasa kullum abin da ya yarda da shi ko yake ganin zai biya masa buƙata ko yake ganin shi ya fi amfani shi zai yi. Wannan kuma duk ba wai gwamnan Kano ba ne, duk gwamnoni haka suke ko ina har sama har ƙasa, tun daga federal government har state government, duk haka ne, 'yan majalisa. Kullum abin da mutane suke sa rai daban, abin da kuma su shugabanni suke daban. Saboda me? Saboda kowa yana da irin nasa tunanin. Ko misali wancan fansho da aka bibiya mutane waɗanda suka daɗe suna jiran gratuity nake nufi, waɗanda ake ƙoƙarin a biya su gratuity sun kasa samu, ai kowannen biyan da ya yi wa 'yan gratuity ai ya isa a yaba masa.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
Ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ita rayuwa kamar aure ne, lokacin da mutum ke neman aure yanayinsa ya sha bamban da yanayinsa bayan an yi aure. A wancan lokaci abubuwan da za a yi saboda wasu dalilai, to wannan dalilin yanzu ya kauce, don haka abin da za a yi yanzu ko ba irin wancan ba ne. Kamar misali lokacin da su Malam Aminu Kano suke ta zancen jangali da haraji, a wancan lokaci shine abin da za su yi talla da shi, amma a yanzu wannan ba zai musu amfani ba da a ce suna nan, dole su canza salo. Haka shi ma gwamna haka ne, cewa abubuwan da ya yi a wancan lokaci yana yin su ne a matsayin wanda yake neman aure, yanzu kuma yana yin su ne a matsayin wanda ya riga ya aure. Abubuwa da yawa mutane suna da ƙorafi a kansu, wasu kuma abubuwan rashin sani ne da rashin fahimta, wasu abubuwan kuma ɗabi'a ce ta ɗan adam da ya saba yin ƙorafi akan duk abin da bai sani ba. Babban abin kallo shine cewar dai in ka ga ruwa ya zube, to ai Bahaushe ya ce ruwa baya tsami banza. Zaka idan ruwa yana cikin buta a ajiye kuma gan shi an zubar da shi, ko dai an yi alwala ko an wanke hannu ko kuma an wanke jiki ko an wanke ƙafa, amma ba zai yi ruwa ya fito da kansa daga cikin buta ba. To duk lokacin da mutane suke ƙorafin cewar ana ganin gwamna yana wuyar gani ga mutane, musamman kwamishinoni ko SA SA nasa, to dole akwai wani abu wanda ya jawo wannan. Ko su ba su faɗa ba, yau da gobe za ta nuna mutane cewar anya kuwa gwamna yana ba da lokaci. Mai yiwuwa misali mutum ya zo wajen kwamishina akan wani aiki, ya ce sai na ga gwamna, ita cewa sai na ga gwamna, kaga ko bai samu ganin gwamna ba, to kaga wannan zai ba mutum shaida cewa eh lalle gwamnan nan ba a haɗuwa. Ko kuma ya zama na cewa a'a wani ce a'a zan kira gwamna a waya, ya kira shi bai ɗauka ba, ya kira shi bai ɗauka ba, shi ma kaga zai iya hujja da irin wannan. Ko kuma a waye gari ya zama na cewa a ga abubuwa ana yin su, ga salo da aka sani na mulkin Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, ga salon da aka san yana yi, kuma ga gwamna yana yin wani salo daban. To ai kaga za a ga cewar tafiyar ba iri ɗaya ba ce. Sannan kuma shi Kwankwaso ba zai fito fili ko a ɓoye ya dinga cusa kansa cikin wannan al'amari ba, saboda abin da ya gudana a gwamnatin Ganduje, kada ya zo a waye gari ya zama na cewa abin da bai yi ba a zo a ce ya yi. Haka dole ya taka tsantsan wajen shiga cikin al'amura.
Wai wasu na zargin cewa kamar har yanzu dai wai shi Kwankwason ne a ɓoye, kwamishinonin ma shi yake naɗa masa da sauran manyan jami'ai, shi sa ma gwamnan ya kasa yin kataɓus.
Duk wannan ba gaskiya ba ne. Ba wani dalili akan wannan. Magana ce da mutane suke yi na hasashe, amma ba gaskiya ba ne.
Amma wasu na kukan cewa wai maimakon a yi wa mutane abubuwan da suka fi buƙata, misali ana fama da tsananin rashin ruwa, mutane na kuka, ga yankunan karkara akwai matsaloli, makarantu duk a lalace, wai gwamna ya ɗauko gina gadoji.
Wannan ɗabi'a ce ta ɗan siyasa kullum abin da ya yarda da shi ko yake ganin zai biya masa buƙata ko yake ganin shi ya fi amfani shi zai yi. Wannan kuma duk ba wai gwamnan Kano ba ne, duk gwamnoni haka suke ko ina har sama har ƙasa, tun daga federal government har state government, duk haka ne, 'yan majalisa. Kullum abin da mutane suke sa rai daban, abin da kuma su shugabanni suke daban. Saboda me? Saboda kowa yana da irin nasa tunanin.
Kana ganin shi Abba Gida Gida a wannan shekara ɗayan ya yi wani abin a zo a gani?
A'a, wannan cewa ya yi abin a zo a gani ko bai yi ba, dole ya za a yi mutum ya shekara guda yana mulki a ce bai yi amfani ba, ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu ba, ba yanda zai yiwu ka ce a'a ai abu kaza bai yiwu ba.
Ai duk lalacewar mai mulki ba zai yi shekara guda ko sati guda bai wani abu ba. Ko misali wancan fansho da aka bibbiya mutane waɗanda suka daɗe suna jiran garatuti nake nufi, waɗanda ake ƙoƙarin a biya su garatutin sun kasa samu, ai kowannen biyan da ya yi wa 'yan garatuti ai ya isa a yaba masa.
Amma wasu sun ce wai ya yi alƙawari cewa za a ƙara malamai allowance da ake bayarwa na limanci, amma har yanzu kun ji shiru.
To wannan ban da masaniya akan wannan. Ya yi alkawari bai alkawari ban sani ba. Amma magana na ƙarin albashi wannan duk Najeriya har yanzu ana kuka akan ƙarin albashi ya ƙi tabbata.
Yanzu ku malamai wannan gwamnatin tana yi da ku?
A'a, yau wannan kuma ba ni zaka tambaya ba. Kowace gwamnati tana da malamanta. Da haka waɗanda suke da alaƙa da kowace gwamnati su zaka je ka tambaya. Ni kowa da kowa nawa ne.
Yanzu idan za ka yi gaba da gaba da Abba Gida Gida, wani shawara za ka ba shi?
A wani kuma sai mun haɗu ni da shi ɗin.
Wai akwai 'yan jam'iyyarsu da suka mara musu baya har suka kai gaci, suna ganin kamar su tun yanzu ma ko an manta da su, gwamnatin ma kamar ta fi janyo 'yan adawa ta dama a siyasancen, kana ganin hakan normal ne?
Wannan ba haka ba ne, kullum mulki a hankali ke tafiya. Ba dole ba ne sai an ajiye su a baya tunda ba a gama mulkin ba, shekara ɗaya aka yi ba watanni. Don haka ko da yake yanzu tunda a watan Mai aka rantsar da shi, amma shekarar ba ta tabbata ba saboda akwai tinja-tinja da aka yi. Sai a ba shi lokaci zuwa daga nan zuwa Disamba a ga me zai yi, domin shi ne za a ce ya cika shekara guda, sannan sai a masa hukunci. Kuma akwai ɗabi'a ta zalama na ɗan siyasa, mutum ne mai zalama, mai gajen haƙuri, mai garaje. Don haka ba za ka yi hukunci da waɗannan abubuwan ba. Sannan shi kuma mai mulki abubuwan suke zuwa su sha kansa, sai wanda ya shiga mulki ne zai gane yadda abubuwa suke a mulki. Amma mai yawo a kan titi ko a gefe guda kamar ɗan bol ne, duk abin da ake so a yi ai ya fi kowa son ya ci bol. Amma wanda yake ɗan kallo shi zai dinga ganin hukunci daban saɓanin wannan. Ko a fim ne za ka ga wani mutum ya ɓuya, wani ya zo na neman sa, kai tunda ka san ya ɓuya sai ka dinga cewa nan zai yi, amma shi tunda bai san ya ɓuya ba, ba zai je wajen ba.
Wai malam, da Allah ya sa ka yi nasara a zaɓen can, irin empowerment ɗin nan da 'yan siyasa ke yi, me malam zai raba?
A'a, ai tunanina ba na ɗan siyasa ba ne. Da haka bayan da za a yi aiki irin na 'yan siyasa. Tunanina daban, ɗan siyasa tunaninsa daban. Ba tunaninmu ba iri ɗaya ba ne, tunda ba iri ɗaya ba ne ai ba za ka nemi mu yi aiki iri ɗaya ba.
Wataƙila kenan da shi ma malam za a ga yayi rabon makara da likkafani da abubuwa.
A'a.
To.
Kai dai kai fatan in yi nasarar ka gani, za ka ga bambancin da ba irinsa mai kyau. Insha Allah.
Me za ka faɗa wa al'ummar jihar Kano, musamman tunda dai yanzu ba lokaci ne na siyasa ba? Gwamnati na ci gaba da tafiya, wane haɗin kai ya kamata su ba wa shugaba?
Eh, abin da shari'a ta ce shine a yi wa shugaba addu'a, sannan kada a yi masa tawaye, a ba shi shawara mai kyau. Shi kuma shugaba lalle ne ya jawo mutane daban-daban, kada ya tsaya kawai sai Kwankwasawa. A'a, kowa da kowa nasa ne, domin yanzu Kano ta kowa da kowa ce ba ta Kwankwasiyya ce kaɗai ba.